A yau Juma'a ne aka buɗe babban filin kokowar jihar Tawa bayan yi mishi sakola. Wannan bikin ya samu halartar ministan wasanni, gwamnan jihar Tawa, sarakunan gargajiya da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin harkar kokowa. A inda minista ya yi jinjina ma shugabannin wannan aikin na gyaran filin kokowa domin ganin irin yadda suka hana idanuwansu kwana domin ganin sun kammala wannan aiki a cikin alkawarin da suka ɗauka. A ɗaya ɓangaren kuwa, wannan shekarar ta zo da sauyi na musamman. To amma idan ka ga kura ta yi rarrafe, to ta ga abin tunkuya. Domin ko babban kwamiti mai kula da harkar kokowa ta ƙasar Nijar ya gabatar da wata tawaga ta musamman wadda galibinsu duk matasa ne, inda ya ce su ne masu shirin cewa an faɗi ko ba a faɗi ba a wata rana, ma'ana masu koyon aikin arbitrage kanin na gaba su fece. To fa, mai abu ya rantse, mara abu ya rantse, wai in jiya aka yi, yau ake tunawa. Sanin kowa ne dai cewa Tawalele birnin Adar ita ce cibiyar tarihin kokowar gargajiya ta ƙasar Nijar, a yayin da karo na 46 ya yi daidai da cikar shekaru 50 cap ana gwabza kokowa a ƙasar Nijar. Kuma sai aka yi dace, gindin tarihi wurin fara sa yake. Haka ma wannan biki ya dawo a inda komai ya fara. An daɗe ana cewa rijiya ba ta manta zuciyarta. Haka ma al'ummar Tawalele birnin Adar ba su manta irin rawar da garinsu ya taka wajen kafa al'adun kokowa gargajiya. Kamar yadda Adaye ya ce, bana sai sun kashe uwar baligi sannan baligin shi fito, inda rabo ya tsira, in babu rabo kun san sauran. To amma kokowa ba wai wasa ba ne kawai, horo ne, jarumta ce, ladabi ne da kuma alhini da farin ciki wanda al'umma suke rabawa tsakankaninsu. A fili kowa ya san cewa jarumta ba ta da rabo sai dai gwagwarmaya. Amma rana dubu ba ta hana gobara. Duk da hakan, gobe ta fi kyau idan an dage da aiki. Akwai sauran lokaci kanin a fara faɗin ga fili ga mai doki. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Idan kai ko ke yanzu ne ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Dandalin Taurari, taku ce.